Duk abinda ka taka a rayuwa, duk abinda kake da shi na gata a rayuwa, ka tashi ka nemi abinda za ka dogara da kanka. Duk abinda mahaifinka ke da shi, duk abinda mahaifiyarka take da shi, duk abinda mai gidanka yake da shi, duk yadda suka tsaya wajen tallafa maka da taimaka maka, ka tashi ka nemi naka. Wannan shine addini. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa, al-Imam al-Bukhari ya fidda hadisi, hadisin Miqdad. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yace, ma akala ahadun ta'aman qattu khairan min an ya'kula min amali yadihi. Ma akala ahadun ta'aman qattu khairan, annabi yace wani mutum kowaye bai taɓa ɗaukan wani abinci ya sa a bakinsa ba mafi alkhairi. Annabi ya ce min an ya akula min amal yadihi, kamar ya ci daga abin da ya nemo da hannunsa, in ji annabi. Ma akala ahadun ta'aman qattu, abincin ko abincin mahaifinka ne. Ma akala ahadun ta'aman qattu, abincin ko abincin mai gidanka ne. Ma akala ahadun ta'aman qattu, annabi ya ce ba wani mutum a duniya da ya taɓa ɗaukan abinci ya sa a gaba ya ci khairan mafi alkhairi min an ya akula min amali yadihi, kamar ya ci daga abin da ya nema da kansa. Wa inna nabiyallahi Dawud kana ya akulu min amali yadihi. Annabi ya ce domin annabin Allah annabi Dauda alaihi salatu wasalam yana ci ne daga abin da ya nema da hannunsa. Jama'a kuna ji? Ya tabbata cikin hadisin Bukhari, hadisin Abu Huraira, annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, wallazi nafsi biyadihi, annabi ya ce na rantse da wadda raina ke hannunsa. Wa kenan? Ya ce la'an ya akhuza ahadukum habla, annabi ya ce kowane ɗayanku ya je ya ɗauki igiyarsa, fa ya hatatiba ala zahrihi, ya je ya yi ice ya ɗauko a bayansa. Ba shi da motan da zai ɗauko ice, ba shi da mashin ɗin da zai ɗauko ice, ba shi da keken da zai ɗauko icen, ba shi da jaki da zai ɗauko icen. Fa ya hatatiba ala zaharihi, annabi ya ce ya je ya yi ice ya ɗauko a bayansa, fa ya bi'aha, ya kasa icensa ya sayar, khairul lahu, annabi ya ce wallahi shine mafi alkhairi gare shi, min an ya atiya rajulan, akan ya je wajen wani yayansa ne, min an ya atiya rajulan, ya je wajen wani kawunsa ne, min an ya atiya rajulan, ya je wajen wani mai gidansa ne, fa yas'alahu, ya je ya roƙe shi, ya gaya mishi bukatarsa, a atahu aw mana'ahu, ya bashi ko bai bashi ba. Annabi ya ce abin da ya fi mishi alkhairi ya je ya yi ice a bayansa ya siya. Wadda ya ɗauki wannan shine addininsa, shine karatun addininsa, zai mai da kwaram da roƙo sana'a? Zai mai da bara a matsayin sana'a? Annabi ya ce na rantse da wadda raina ke hannunsa shine Allah, la'an ya akuza ahadukum hablahu, ɗayanku ya ɗauki igiyarsa, fa ya hatatiba ala zaharihi, ya je ya yiwo ice ya ɗauka a bayansa, fa ya bi'aha, annabi ya ce ya kasa itacensa ya sayar, khairul lahu, shine mafi alkhairi gare shi, min an ya atiya rajulan, akan ya je ƙofar gidan wani, fa yas'alahu, ya je ya roƙe shi, a abahu aw mana'ahu, wannan din ya ɗauki abun ya bashi ko ya hana shi ko ya bashi. Annabi ya ce abin da ya fi mishi alkhairi, annabi ya ce je ya yi itace ya sayar. Annabi ya ce in ba shi da abin da zai dinga ɗauko itacen, annabi ya ce dinga ɗauka a bayansa. Kuɗin roƙo, kuɗin roƙo galibi ba shi da albarka. Ya tabbata a cikin hadisin Hakim bin Hizam. Hakim da kansa ya bada labari, ya ce sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa'aɓani.
Ya ce wata ran na zo na roƙi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wata buƙata ta. Annabi sai ya ɗauka ya bani. Dama Annabi zai hana shi ne? Thumma sa'alahu, summa sa'altuhu, ya ce na sake roƙon Annabi sallallahu alaihi wa sallam, fa a'atani, Annabi ya ɗauka ya bani. Thumma sa'altuhu, na sake roƙon Annabi sallallahu alaihi wa sallam, fa a'atani, ya ce Annabi ya ɗauka ya bani. Summa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sannan sai Annabi ya ce, ya Hakim, ya ce mishi, ya kai Hakim, inna hadha al-mal khadiratun hulwa. Yace kaga kuɗi suna da daɗi, suna da kamarai. Faman akhazahu bi sakawati nafsi, duk wanda ya karɓi kuɗi a hannun wani a cikin girma da mutunci, bi sakawati nafsi, min gairi ilhahin fi su'al, wala tamain, wala hirsin, wala ikrahin. Annabi ya ce duk wanda ya je ya karɓi kuɗi a hannun wani ya roƙe shi, ya roƙe shi nan ba ya takura shi da roƙo ba ne, ya je ya dawo, ya je ya dawo, ya je ya dawo. Annabi ya ce ba ganin banza da kwaɗayi ya sa ya roƙi wannan mutumin ba. Annabi ya ce ba takura mutumin nan ya yi ba, a'a, mutumin ya ɗauki kyautan ne ya ba shi kyauta na karamci, wataƙil shi mutumin ma na jin daɗi ya yi alkhairi mawa ne. Burika lahu fihi, Annabi ya ce za a sa albarka cikin abin da aka bashi, zai amfana. Wa man akazahu bi ishrafi nafsi, Annabi ya ce amma duk wanda ya karɓi kuɗin wani ta hanyar roƙo, ta hanyar sa ido, ta hanyar kwaɗayi da takure, lam yubarak lahu fihi, Annabi ya ce za a sa albarka ma wannan abin da aka bashi ba. Duk mutumin da ka je ka matsa mishi lamba, wani doctor zai ɗauka ne ya baka don kar ka koma gefe ka ce marowaci. Duk abin da ya baka, Annabi ya ce ba zai yi albarka ba. Wani zai baka ne saboda ka takura shi, wani zai baka ne ba a daɗin rai ba, wani zai baka ne ba don yana so ba. Annabi ya ce duk wadda aka mishi kyauta, idan kyautar a daɗin rai ne, cikin mutunci da karamci, Annabi ya ce burika da fihi, za a sa albarka ma abin da aka bashin, abin da aka bashin zai amfana. Wa man akaza bi ishrafi nafsi, amma duk wadda aka ɗauki kyauta aka bashi saboda ya matsa lamba, ya takura, ya sa ido ma wadda ya bashi, Annabi ya ce lam yubarak lahu fihi, Annabi ya ce ba za a sa albarka ma wannan abin da aka bashi ba. Kallazi ya akulu wala yashba, Annabi ya ce rayuwarsa za ta zama kamar mai cin abinci ne baya koshi, kullum ya dinga roƙo kuma kullum asirinsa ba zai rufu ba. Kullum ya dinga roƙo kuma kullum asirinsa ba zai rufu ba. Annabi sai ce al-yadul ulya khairun min yadis sufla. Annabi ya ce hannun da ke bayarwa ba shi ba ne a sama, khairun min yadi sufla. Annabi ya ce shine mafi alkhairi akan hannun ƙasa, shine hannun mai karɓa. Kullum ka tsaya akan kafanka, ka zama kai kake bayarwa, kada a ce kai ne ake miƙa maka.
Allahu akbar.
Al-Imamu Ahmad ya fitar da hadisi, hadisin Abu Kabsha, ingantaccen hadisi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce thalathun uqsimu alaihinna wa uhaddithukum hadithan fahfazuhu. Annabi ya ce akwai waɗansu ababa guda uku. Annabi ya ce zan rantse muku da Allah a kansu, ba za ku taɓa ganin wani abu ya saba kan abin da na gaya muku ba. Jama'a kuna ji? Thalathun, Annabi ya ce akwai waɗansu ababa guda uku, uqsimu alaihinna, Annabi ya ce zan iya rantse muku da Allah in na gaya muku waɗannan abubuwan, Annabi ya ce ba ran da za ku ga wannan abin ya canza. Wa uhaddithukum hadithan fahfazuhu, Annabi ya ce kuma zan muku waɗansu bayanai, Annabi ya ce ku kiyaye su da kyau. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ma naqasa malu abdin min sadaka. Annabi ya ce sadaka bata taɓa tauye dukiyar wani ba. Sadaka, taimakon jama'a, Ba da sadaka, ba da tallafi ma al'ummarka ko addininka. Annabi ya ce bai taɓa karya wani ba, bai taɓa karya wani ba, kuma bai taɓa tauye dukiyar wani ba, sai dai ya haɓakar da dukiyar. Ma naƙasa malu abdin min sadaka. Annabi ya ce dukiyar wani bawa bata taɓa tawaya ba wai don yana ba da sadaka, yana taimaka ma bayin Allah. Annabi ya ce zan iya muku rantsuwa da Allah akan haka. Wala zulima abdun mazlama fasabara alaiha illa zadahu Allahu biha izzan. Annabi ya ce kuma ba a taɓa zaluntan wani, duk kankantan zaluncin, duk girman zaluncin ba, kuma yayi haƙuri akan abin da aka zalunce shi, face Allah ya ƙara mishi daraja da izza da martaba sanadiyar wannan zaluncin. Annabi ya ce ba da ku taɓa ganin sunkuyan haka ba. Wala fataha abdun baba mas'alatin illa fataha Allahu alaihi babal fakari. Annabi ya ce ba wadda zai buɗe makansa ƙofar roƙo yana roƙon jama'a, illa fataha Allahu alaihi babal fakari, face Allah ya buɗe mai ƙofofin fatara da talauci. Annabi ya ce ba za ku taɓa ganin sun koyin haka ba. Idan akwai wani da za ka iya tunawa, doctor, tun kuna secondary school da shi, amma shi maroƙi ne, ya ga wannan ya roƙa, ya ga wannan ya roƙa, yau in kun haɗu da shi zai roƙe ka. Annabi ya ce duk wanda ya buɗe ma kansa ƙofar roƙo, annabi ya ce Ubangiji ya lamunce zai buɗe mishi ƙofar talauci da fatara a rayuwarsa, ba ran da zai yanke har sai ya daina. Jama'a, kuna ji? Musulmi da ya yi imani da Allah, ya yi imani Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzon Allah ne, zai zam mai zaman banza? Zai zama aikinsa roƙo da bin kan mutane yana neman abin da zai yi rayuwa da shi?